Kiwo na ɗaya daga cikin sana'o'i a ƙasar Hausa. Sana'a ce da ake gudanar da ita kama tun daga gidaje. Yawancin gidaje ana yin kiwo a ƙasar Hausa, sannan sana'a ce da ba wai gadonta ake yi ba. Hakan ne ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki ya tuntuɓi likita a ɓangaren dabbobi domin ya mana bayani dangane da kiwo. Sai ku kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Kacan zan gabatar muku da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abbas Adam Tutare. Ok, kiwo wani tsari ne wanda ya ɗauko asali tun da farkon da Allah ya halicci duniya da ɗan adam. A duniyance, a Afirkance, a Najeriyance, za ka zo ka samu ka ga Allah ya halicci mutane kuma ya halicci abin da mutane suke ci kuma su yi magani da shi. Wasu daga cikin abubuwan da mutane suke ci kuma yake zama musu hanyar samun kuɗi su ne dabbobi. Saboda haka ya zama dole sai an yi kiwonsu, kiwonsu kuma sai an kula da su. To shi kiwo a gefe na animal perspection yana tattare da hanyoyi kala uku. Akwai abin da ake ce ma management practice na kiwo a turance kenan. Akwai guda uku kamar yadda na faɗa, akwai intensive management practice da turanci, akwai extensive management practice na biyu, akwai kuma semi intensive management practice kuma. So da Hausa, intensive shine hanya na kiwon dabbobi wanda ake aje dabba a gida ko kuma a garke ko kuma a killace shi a wani wuri keɓantacce wanda ba zai damu al'umma ba, ko ta hanyar warin kashi ko kuma ta hanyar fitsari ko kuma ta hanyar zubar da kashin nasu inda mutane za su ji wari yanda zai zama musu pollution. So a wannan mene ne intensive system ɗin, indoor practice kenan, ba za a bar su su fita su je su kama neman abinci da kansu ko neman ruwa da kansu ko wani abu ba. Ma'ana shi wanda yake da dabbobin shi ne zai kula da su 100% care, kama daga abincinsu zuwa ga ruwan shansu zuwa ga magungunansu da sauransu da sauransu. Mutum zai iya ganin haka ga masu kiwon kaji, yawancin kajin Turawa da ake kiwatawa ba a barin su fita. To shi ya sa sun fi saurin girma kuma sun fi lafiya, an fi ba da target kansu zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a cire su for either commercial purpose, a sayar ko kuma a ci namansu. Wannan shi ne intensive management practice na farko. So na biyun, extensive, shi ne wanda mutanenmu suka saba yi, kamar yadda Hausawanmu, Bahaushe ya yi haƙuri, ina ba da misali ne kawai, yanda mutanenmu suke a nan arewaci, sai a saki dabbobi sai su fita su je su nemi abinci da kansu, su nemi ruwa da kansu. Wannan yakan sa su je kusa da cututtuka waɗanda ka iya kawo ragowan yawansu da kuma hayayyafa a tattare da su. Akwai semi intensive practice, shi ne na uku, wanda shi kuma yawanci manoma suna haɗa abun nan ɗin biyu, intensive management da extensive management ɗin. Shi ne wani lokaci ka ga an bar dabbobin a gida an riƙe su ana ba su abinci, wani lokaci kuma sai a sake su sai su fita. Wannan yana faruwa ga manyan dabbobi, shanaye wani lokaci ana musu haka, ƙananan matsakaitan dabbobi, raguna da tinkiyoyi duk yana faruwa, har da ƙananan dabbobin ma, kaji, wasu lokuta duk suna faruwa. To shi wannan management practices ɗin akan yawan ba da shawarwari, ko kuma in ce mukan yawan ba da shawarwari makiyayi ya yi practicing ɗin shi wannan intensive management practices ɗin, saboda idan ya aje shi zai iya kare dabban shi daga yaɗuwan cututtuka, haihuwa ko kuma indiscriminate mating, yawan saduwa wanda ba a so yana kawo wani dabba mai ɗauke da cuta ya sa ma wani dabba mai lafiya cuta, sannan kuma yana sa ana samun undesirable breed na dabba. Desirable breed su ne dabbobi waɗanda suke da characters masu kyau, waɗanda suke da tsawo, suke da girma, suke da nama, ko kuma idan na madara ne za su ba da madara mai yawa.
To haihuwa yana sa wannan trait ɗin sai ya katse, sai idan ta haihu da wani wanda bai da wa'incan qualities ɗin, sai ka ga an rage mishi, mene ne zan ce, ƙarfi da kuma wannan gene ɗin dai zai samu raguwa da sauransu ko wani abu. Wannan shi ne kaɗan da zan ce game da abin da ake ce ma yadda ake kiwon dabbobi. Yauwa, to hanyar yin kiwo na farko, mutum ya san da cewa abu mai rai ne zai kula da shi. Dan za ka yi kiwo, ba za ka yi kiwo kai tsaye ba haka, za ka je ka nema ilimi ne akan abin da za ka kiwata a kai. Kiwo yana tattare da har yanayin weather, environment. Akwai inda zai iya accepting ɗin dabba kaza da inda ba zai iya accepting ɗin dabba kaza ba. Yanayi yana affecting ɗinsu yanda ya kamata. Zan iya ba ki misali da raƙumi. Raƙumi sai ya zauna a ƙasar Nijar. Nijar yana ɗaya daga cikin wurare wanda suke da desert encroachment areas. Wuri ne wanda yake yana da sahara, saboda haka akwai zafi. Sai ka ga raƙumi kuma a haka ake fatauci da shi. A je a dawo, a je a dawo, a je a dawo. Raƙumi har ya kai sati 2 bai sha ruwa ba. Kenan Allah ya ba shi wani adaptation wanda zai iya zama a wannan wurin. Idan ya sha ruwa sai ya ɓoye ruwan a cikin cikin shi har ta kai sati 2 bai sha ruwa ba. Idan ya tashi shan ruwa kuma sai ya sha ruwa da yawa. To kin ga ba za ka iya ɗaukan shanu ka kai shi wurin nan kai tsaye ba, wanda ya saba rayuwa a arewacin Najeriya. Yana ganin lokacin damuna, yana ganin lokacin sanyi, yana ganin changes of weather da yawa. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke affecting ɗinmu. Sannan kuma wanda yake so ya yi kiwo ya kamata ya diba wani irin breed, wani irin kalan dabba ne ya kamata ya kiwatar at a point in time. Ba kowane iri za ka je ka ɗauka ka zo ka sa a wuri ba, sai ba za ka zo ka samu result na abin da kake so ba wani lokaci. Sannan idan ka fara, ina ne za ka ajiye su? Wasu inda suke ajiye dabbobin sai ya zama very close place, yana rufe, babu cross ventilation, iska baya gittawa a wurin, dabba kuma yana buƙatan shi. Duk za ku iya ganin haka a kiwon kaji, shi ne yake kusa-kusa da mutane, kowa yake yi. Idan ba su samun iska sai su dinga gasping, suna haki, suna nuna da cewa zafi ya musu yawa ko wani abu makamancin haka. Sannan idan ka samu irin waɗannan ilimin gaba ɗayansu, sai kalan abincin da za ka ba su. Dabba yana son abinci kamar yadda ɗan adam ma yake son a ba shi abinci ya ci. A ba shi abinci wanda zai ishe shi kuma abinci ingantacce. Lokacin da ya kamata yana yaro ga kalan abincin da za a ba shi. More of proteinous food, kar a dinga ba shi abinci wanda yake more of carbohydrate. Kamar yadda ɗan adam in yaro ya tashi yana son abinci wanda zai gina mishi jiki ne, ba abinci wanda zai ba shi ƙarfi ya yi ta ƙarfi irin haka nan ba. Eh, akwai abin da ake ce ma sign and symptoms. Sign and symptoms a Hausance shi ne wasu abubuwa da za ka gani ya fita daga jikin dabba, ko kuma wasu ɗabi'u da dabba za su dinga nunawa waɗanda they are unusual, ba ka saba ganin su a tattare da su ba. Ko kuma ka ga dabbanka ya rame, ko kuma ka ga dabbanka baya cin abinci, ko kuma ka ga abin da ake ce ma rough haircut, ka ga fatan gashin dabban ya wawwatse, ko kuma ka ga dabban gashin shi ma yana zuba, ko kuma ka ga fitsarin shi ya zama dull, ko kuma ka ga idon shi ya zama yellow duka, ko kuma ka ga ya zauna ya yi dim, yana wani dull moment, ya shiga irin wa'incan wuraren. Duk dai abin da ka saba gani wanda yake yi, wanda yake nuna maka dabban nan lafiyan shi ƙalau. To in ka ga wanda ba irin shi ba, ya kamata sai ka yi tambaya, ka san da cewa dabban nan ya samu canji. Eh, akwai cututtuka da yawa waɗanda suke illatar da dabbobi sosai. Akwai waɗanda cuta ta fi kyau ta zo tana da treatment guda ɗaya, za a fi samun sauƙin magance ta. So a dabbobi akwai cututtuka waɗanda kai tsaye ba za ka iya maganin su ba, ba su da specific drug da za ka ce za ka abin nan ɗinsu. Idan ka yi missing vaccination ɗinsu, za ka ga akwai cuta wanda yake taɓa huhu.
Wanda za su dinga haki da sauransu, yana kashe su da wuri. Akwai cuta wanda yake taɓa hantansu, ko kuma protist, protozoa, wanda tsutsa wanda zai taɓa, ko kuma cirrhosis, long term damage of the liver. To wayannan duk za ka zo ka ga suna kashe dabba kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan yawanci wayannan cututtukan sukan zo lokaci lokaci. To kin ga yanayi na tambaya da na ce a da farko, idan ka je ka tambaya ya ake kiwo kaza, ya ake kiwo kaza, za a gaya maka lokaci kaza. Duk wayannan cututtukan deadly disease ake kiransu kai tsaye, suna da vaccinations da ake musu, ana musu rigakafi. To wanda bai da ilimi na abun, ai ba zai yi rigakafin ba. Mutane suna son dabba, suna son naman dabba. A tsari na nutrition, ya kamata a ce ɗan adam mai lafiya kullum ya samu aƙalla 75% protein that comes from animal derived or animal source, wani sashi na abinci mai gina jiki wanda ya zo daga gefen dabba, ka iya yiwuwa nama, ka iya yiwuwa milk, madara, ko kuma wani abu, ko kifi, ko wani abu makamancin haka nan. Ƙwayoyin cututtuka da ke shafan dabbobi, wayannan su ake ce ma microbes. Microbes ƙananan ƙwayoyin halittu wayanda idan suka shiga jikin dabba, jikin dabban ba zai iya accepting ɗinsu ba, kuma za su yi faɗa da sinadarai da suke faɗa da duk abin da jiki ba zai iya accepting ba, su wayannan microbes ɗin. So wayannan microbes ɗin suna da kashe-kashensu su ma kansu. Za ki zo ki ga akwai wayanda ake ce ma viruses, akwai wayanda ake ce ma bacterias, akwai wayanda ake ce ma protozoans, akwai wayanda ake ce ma algae da sauransu da sauransu. Kashe-kashensu yana determining ɗin yanayin cutar da dabba da suke yi. Yanzu viruses ɗin nan, duk wanda ka ce ma virus, ko samuwar HIV kawai za ta ba shi dama ya san da cewa wani ƙananan ƙwayan halitta ne wanda yake haifar da cuta, wanda yake kashe ɗan adam easily. To haka dabbobi ma sukan samu irin waɗannan infestations ɗin. To infestations ɗin nan suna zuwa ne due to management error. Yawanci idan management ɗin nan, yadda ake kiwon, aka kauce ma wani tsari, so ana ba ma wa'incan ƙananan ƙwayoyin cututtukan sai su zo. Akwai kaman bacterias, za ki zo ki ga su they can be found everywhere, ko ina ana samun su. Tunda bacterias kam ba kowanne ba ne yake mai cutarwa, akwai wanda baya cutarwa, akwai normal floras a cikin jikin mutum da sauransu. Akwai wanda suke taimakawa wurin digestion ko ga ɗan adam a cikin cikin shi da sauransu. Amma tunda ana iya samun su a ko'ina, to kenan in the lokacin da ake kiwata dabbobin akwai hygiene kenan da ya kamata a samu. Hygiene, tsafta mai kyau, gidajensu, dabba zai yi fitsari a wuri, ya yi kashi a wuri. Ya rage naka kai da kake kiwon dabban ka tsaftace wurin saboda consumption ɗinka. Saboda dalili biyu ne zai sa ka yi noman dabba. Ko dai ka yi noman shi saboda nama, ko kuma ka yi noman shi saboda commercial purpose, ka sayar da shi ko wani abu makamancin haka. To explaining ɗin, in ce zan warware duka microbes ɗin duka, zai ɗaukan mana lokaci da yawa. A ƙarshe a gurguje kuma zan iya cewa yana da kyau dai ka san abin da za ka yi, ko me za ka yi, ka yi tambaya a kan shi, na farko kenan. Na biyu, hygiene ɗin nan da na faɗe shi, hygiene kam ya taɓa gidan kowa, ya kamata ya kasance ka tsaftace inda za ka aje dabbanka. Na uku, ya kamata idan ka ga dabbanka bai da lafiya, kar ka je ka tare mutum a kan hanya ka ce ya zo ya maka treatment. Ka je ka nema nearest veterinary hospital ko clinic, ka je ka kai dabbanka for proper attention. Yawancin mutane suna so su ɓata harka na noman dabbobi. Sai baka iya ba, saboda allura shi kan dabba baya magana, baya kuka, baya cewa da zafi ko kuma ya mishi kaza, ya mishi kaza, sai ka ɗauko magani sai ka dinga mishi concoction na drops haka nan kawai. Wannan yana rage yawan dabbobi, yana rage musu kuzari, sannan yana kashe harka na noman dabbobi a ko'ina. To mutane sai su hankalta da irin wannan abun. Akwai orientations da ake yi kala kala kala, zan iya Linking ɗin shi har da gwamnati da manya-manyan majami'u da kuma manya-manyan bodies, concerned bodies da suke za su iya saurara ko za su iya gani, a ƙara faɗaɗa orientation, societal orientation programs akan yadda ake noman dabbobi. Wasu ƙasashe sun ci gaba saboda noman dabbobi ne kawai. Ƙasashe wasu a ƙasashen waje noman land snail kawai suke yi. Suna disposing ɗin land snail every day, za ka zo ka ga sun yi disposing ɗin kusan guda miliyan 1, miliyan 1 da wani abu makamancin haka. Wasu ƙasashe abun nan kawai milk kawai suke disposing. Sun kai duk inda ake kaiwa. Lokacin in zan tuna can baya wuraren around 2014 15 10 zuwa 13 14, ban iya tuna exact time ɗin. Abun ya bani mamaki, aka ce wai a Najeriya wai ba mu da shanaye maza, ba mu da shanaye da suka kai guda miliyan 6. A nan cikin Najeriya ba mu da shanaye maza suka kai miliyan 6. You can imagine mu ko mun kai mutane miliyan 2, miliyan 206 ko ake ta hasashe ko? To ya za mu yi mu iya rayuwa da su? Kuma dole sai mun ci abinci da yake source of protein ne, sannan mu ma mu inganta lafiyarmu. So muna buƙatar ilimin dabbobi da yadda ake neman dabba sosai. Insha Allah wannan zai sa noman dabbobi ya inganta.
To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar mu da likitan dabbobi Abbas Adamu. To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar mu da likitan dabbobi Abbas Adam Tutare, inda ya mana bayani dangane da menene kiwo da kuma mahimmancin kiwo. Da fatan al'umma sun ilmantu da wannan bayani da Abbas Tutare ya yi dangane da kiwo, kuma sun ji za su yi amfani da shi domin a ga an samu maslaha. Da haka nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Kada dai ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, sai kuma Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa da muke ɗaurawa a shafukanmu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku a cikin wannan. Sai kafatanin abokan aiki na da suka tallafa a cikin wannan shirin har ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin na Lafiya Uwar Jiki nake cewa mu tara a shiri na gaba.